Farko dai muna gaya wa waɗannan 'yan ɗariƙu su sani ƙarya suke yi, kuma mu mun san ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Sheikh Lawal Triumph wallahi bai zagi manzon Allah ba.
Yaran mu matasa da suke da jarin 500, 300, miliyan 1, jiya gaba ɗaya an sabauta su, ba su da adadi. An fasa musu gilas, an ƙwace musu waya saboda kawai suna da taron siyasa.
Tsokacin malamai kenan game da takaddamar da ake ci gaba da fafatawa akan kadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph da ma abin da ya faru a Farm Center na jihar Kano da 'yan daba suka rugurguza shagunan matasa suka sace musu wayoyi, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku. Sai dai kafin nan, Bawa Kadiri ya zo da cikakken bayani game da dalilin fitar sojojin Rasha daga yankin Kidal na ƙasar Mali.
Assalamu alaikum, wai me yasa Rasha da sauran sojojin Mali suka janye daga Kidal, wato wani birni a nan wato Mali, wanda ke kun sani kwanan nan 'yan ta'adda ko kuma 'yan jihadis wa da tare da 'yan tawaye na wato Azawad ko kuma 'yan Tuareg sun haɗe da 'yan jihadis na JNIM, inda suka kai attack a ƙasar Mali a wurare daban-daban na Mali, a inda Kidal yana ɗaya daga ciki. Kidal wuri ne mai mahimmanci ga su waɗannan 'yan tawaye wanda ke da yana hannunsu ko kuma da sun karɓe daga hannun gwamnati a 2012, a inda gwamnati ta kuma karɓewa, yanzu kuma sun ƙara karɓewa. Wato mutane suna ta tambaya, an bubugo min ana cewa me yasa Rasha ta janye ta bar ma 'yan tawaye da 'yan jihadis wato su karɓe wannan Kidal ɗin, wanda an fito an yi bayani. To a kafin mai wannan bayani, bari in wani shimfiɗa inda ya kamata mutane su fahimta. Wato abinda nake ta yawan faɗa, wato Afirka wato ta shiga wani yanayi, ta shiga wani hali inda wato wannan ta'addancin ya fara yin kaka gida a yawancin wurare a Afirka, wanda ke na sha yin bidiyo, lokaci yayi da Afirka za ta tashi, wato manyan Afirka. Wannan ba wai iya Najeriya, Mali, Burkina Faso, Niger, a Congo da sauran wurare ba ne, su Algeria, su Egypt, su Tunisia, su Libya, su gasu nan, ba iya a'a. Wannan muna magana ne akan Afirka saboda irin abubuwa da suke faruwa. Na gaya muku, na ce Afirka ya koma safe haven, wato mafaka na 'yan ta'adda, saboda abubuwa da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Yawancin manyan ƙungiya na ta'addanci na jihadis, wato su Alkaida da ISIS da kuma Al-Shabab, wato suna fuskantar wuta a wuraren da suke, a inda suka riƙa relocate suna dawowa Afirka, suna haɗewa da local terror group, wato suna haɗewa da 'yan tawaye da kuma sauran ƙananan ƙungiyoyi na ta'addanci a Afirka, inda suke haɗewa suna ba su kuɗi, ana ta faɗaɗa wannan tafiya tasu da sauransu. Wani abu da ke faruwa a Afirka kenan, wanda ke mun ga wannan abun yana tasiri a yanzu, wurare daban-daban suna ci da wuta saboda ta'addanci da kuma abubuwa irin wannan. To abin da muka riƙa faɗa kenan, wanda yake lokaci da Afirka za tashi, ba za ta kar a ce ƙasashe su dogaro da wai wata ƙasa, Amurka ko Rasha ko China ko Faransa ko UK da sauransu. At the end of the day, waɗannan ƙasashe za su bakku ne, sannan kuma ku ne dai za ku kare wurin naku, wato ba tare da abin nan ba, ku ne za ku sadakar da rayuwarku wajen kare wannan abu. Na yi muku bidiyo akan abin da ya faru a Syria, ta inda Bashar al-Assad aka kifar da shi, wanda Iran ta yi complain, har wani General Ismail Gani ya yi magana a inda yake cewa wato Rasha da wuri ya wuri Rasha ta dan janye, wanda ita ma Iran da ta ga Rasha ta janye, ita ma ta janye, wanda wannan 'yan ƙungiyoyin suka zo suka yi overwhelming, suka karɓe Damascus and the rest. Iran ta yi complain a yanda wato Rasha ta handle situation din, wanda yake muna yawan ga muku su super powers ɗin suna da maradu ne, ba za su yadda su sadaukar da rayuwarsu ba akan wani abu. In na yi bidiyo da yawa mutane ba sa fahimta, to ya kamata a hankali mutane za su fara fahimta. Mu ne za mu tashi, 'yan Najeriya mu za mu tashi, 'yan Mali ku za ku tashi, 'yan Burkina Faso ku za ku tashi, 'yan Libya. Ba zancen wai ka jira wai ko Turkiya ta zo ko Saudiya ko Iran ko Amurka ko Faransa ko Rasha ko.
Ko su zo wai suka ce su za su fitar da kai daga cikin matsalar da ke ciki na ta'addanci da sauransu. A dai kawai sai da maka da kayan yaƙi da sauransu, har ya zo su kafa sansanoninsu su yi abin nan. In suka ga abu ya fi ƙarfin su, janyewa za su yi su bar maku abu, kamar abin da ya faru a Kidal wanda ke za mu zo mai magana a kai. To dole ne a tashi tsaye. Ina ƙungiyoyi na Afirka wanda aka kafa su don tunkarar irin wannan abubuwa, ina suke? Ina su ACF, wato African Standby Force, ina take? Ta ruguje, ba ta da ƙarfi. African Standby Force ita ce wato ƙungiyar sojoji ko kuma jami'an tsaro wanda Afirka suka gamayya, aka haɗa ƙasashe, kowa contributing don a riƙa tunkara irin wani abu. Ina kuma na yanki yanki yanki? Misali, ina su ECOMOG da West Africa? Ina su ESCA na East Africa? Ina su SACT, SADC na South Africa? Ina su na Central Africa? Ƙungiyoyi wanda suke tunkaran ta'addanci, ƙungiyoyi da suke tunkaran barazana na tawaye da sauransu, duk ina suke? Misali ECOMOG, mun san irin aiki da ECOMOG ta yi a Africa, a West Africa particularly. Mun san irin gwagwarmaya da ECOMOG suka yi. In za ka tuna lokacin da aka kafa ECOMOG a 1990, wanda ta fara aiki akan Sierra Leone, ta fara aiki akan Liberia da Sierra Leone, aka zo su Gambia, aka zo su Mali, aka zo su waye, duk ina suke? Duk sun ruguje, babu funding, babu, duk an tarwatse, suna nan ne a matsayin suna, duk an samu division. Misali, kwanan nan yanzu ita ECOWAS ɗin ta dare, AES ta fice ta kafa nata, ECOWAS tana nan babu funding, ba a bada kuɗi, ba ba da gudunmawa, ba ba da gudunmawan kuɗi, ba ba da gudunmawan soja, ba ba da gudunmawan komi, suna nan a matsayin suna ne. Mun ta lokacin da ECOMOG, lokacin su Abacha, mun ta lokacin da ECOMOG take da rawan gani, lokacin da Najeriya take contribute enormously akan ECOMOG, wanda ana samun tashi hankali a West Africa a lokacin. Mun tuna lokacin da aka sa kwamandan na farko na ECOMOG, wato Major General Arnold Quainoo, dan Ghana, wanda da ya kauce aka ɗauko General Dogon Yaro, wanda ya taking over, wanda yake fita filin daga a Sierra Leone, a Liberia da sauransu, yake jagoranta a matsayin na general na soja, matsayin na commander na ECOMOG, shi yake kan gaba, sojojin shi na bin sa a baya, General Dogon Yaro daga Nigeria. Mun tuna lokacin su General Mai Shalfidi dan Gombe, general ne wanda ya rawa gani, wanda ya taka rawa a ECOMOG wajen yaƙi na Liberia da Sierra Leone da Gambia da sauransu. Mun ga irin rawan da ya taka su Mai Shalfidi a lokacin da ECOMOG take ECOMOG. Mun ga su Victor Malu, wanda lokacin Abacha, wanda ya tura shi ya je aka gumuzu, aka gumuzu, Victor Malu ya dawo ya gaya Abacha, ya ce, "General, ana harbin 'yan Sierra Leone ɗin, 'yan Liberia ba sa bullet baya shigan su, ana harbi bullet baya shigan su." General Abacha lokacin yana shugaban ƙasa ya ce, "Victor, me kake jira? Use RPG on them, kai amfani da RPG mana." Ya koma aka riƙa ɗaukan su RPG ana tarwatsa su. Ina suke yanzu? ECOMOG ta ruguje, ESCA ta ruguje, SADF ta ruguje, ASF ta ruguje. Wannan ƙungiyoyi ne na sojoji na Afirka wanda suke tunkaran ta'addanci da waye, duk babu su yanzu saboda babu haɗin kai, an tarwatse, an samu division. So this is what is happening. Akwai ƙalubale sosai. Don't wait for Russia. Ba za ka jira Russia ba, ba za ka jira Amurka ba, ba za ka jira Faransa ba, za ka jira UK ba a zo a yi maganin matsalolinka. Wallahi muna ɓata lokaci ne. Muna da arzikin da wallahi duk ƙasar Afirka tana da arziki da za ta siyo makamai, ta train ɗin sojojinsu ta tunkare. Turkiya tana dependent akan wata ƙasa zo su taimaka mata, Iran tana dependent akan wata ƙasa zo su taimaka mata, Saudi Arabia suna da, Pakistan tana da. Su suka tashi suka kai level ɗin da suka kai. So abin da ya faru a Mali kwanan nan, ana ta abin nan, wato abin da ya faru ita wannan Kidal ɗin da sojojin Rasha suka janye, wato African Corps da suka janye da tare da sojojin Iran. Abin da ya faru a lokacin da aka kawo wannan attack ɗin, an zagaye Kidal. Kidal is a supply line na 'yan ta'adda. Na muku bidiyo akan supply line. Supply line 'yan ta'adda ba sa barin shi. Ko abin da ya faru a Benisheikh, Buni Yadi wajen Borno, supply line ɗinsu ne, za su ta kawo attack. In shugaban ƙasa za a sa wurin, za su kawo attack. To kar ku manta abin da ya faru a 2012, abin da ya faru a Mali, inda aka suka karɓe Kidal, a gaba aka zo aka karɓe a hannunsu lokacin Mali tana tare da Faransa, aka karɓe. Sannan kuma yanzu sun zo sun ƙara suka yi ma Kidal dari'a a wannan kwanan nan da aka yi wannan attack ɗin, kuma sojojin Rasha suna ciki da sauransu, inda aka yi yarjejeniya, inda suka ce, to ko mu je a yi ta gumurzu ko kuma mu buɗa muku hanya ku wuce mu kama Kidal. A inda aka yi wannan yarjejeniya ɗin, inda Rasha.
Suka amince da wannan yarjejeniyar, aka buɗe musu hanya suka fice. Yarjejeniya aka yi, ana yin irin wannan yarjejeniya a fili daga. To amma at the end of the day, nake ce muku, mu Afirka mu ne za mu yi maganin matsalolinmu, ba wani can zai zo ya maka maga su da hayar suna da interest a wurin ka. Mali ƙasa ce mai arziki. Duk wanda zai zo Mali akwai abin da ya kawo shi, duk wanda zai zo Niger akwai abin da ya kawo, duk wata ƙasa da za ta zo Nigeria akwai abin da ya kawo, duk wata ƙasa da za ta je Libya. So this is what we have to understand, cewa dole ne Afirka ta dawo da wannan ƙarfin, ta dawo da wannan forces din, a riƙa contributing kuɗi each African country, a riƙa contributing sojoji, jami'an tsaro, a farfado da su ECOMOG, a farfado da su ESCA, a farfado da su SADC, a farfado da su ACF, ba tare da an dogaro da wasu super powers ko wani abu. Afirka in tana so, ita ma ta zama super power.
Ba kowane lafazi ya dace ba a faɗa wa Annabi. Ko misali za ka yi, ka nemo lafazin da ya dace, musamman kana magana da duniya. A cikinsu akwai as-salihu wa talih, akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba, akwai masharranci, akwai maƙiyin Allah. Idan ka lura kwanan nan, 'yan ɗariƙa, ko ka ce wasu daga cikin 'yan ɗariƙu, suna ta ƙoƙarin sai sun dawo da maganan babban malaminmu Sheikh Lawal Shu'aibu Triumph hafizahullahu ta'ala. Suna ta ƙoƙarin su dawo da maganar shi sabuwa, har suna wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shagube cewa su suna da yawa, idan bai yi wani abu a kai ba, ba za su zaɓe shi ba. Na farko dai muna gaya wa waɗannan 'yan ɗariƙu su sani ƙarya suke yi, kuma mu mun san ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Sheikh Lawal Triumph wallahi bai zagi manzon Allah ba, bai aibata manzon Allah ba, yana ƙoƙarin korewa Annabi abin da ake jingina masa dai na ƙarya. Komon yadda kake ganin falala da girman abu, in aka jingina shi zuwa ga Annabi, in dai abun ba haka yake ba a ilmance, dole a yi ƙoƙarin korewa Annabi wannan abun. Duka wacce magana ce ya faɗa? Sun yi magana akan kwalli, haihuwa da kwalli da sauransu. Ya yi magana cewa ba wai cikin ɗan adam ba, ya ce hatta a cikin ɓangaren halittar dabbobi ana samun. Ai kaga magana ce wannan a fili, waɗanda Allah yake yin su haka, ba ma cikin ɗan adam ba, don su gane cewa wannan abin bai daga cikin abin da su za su fake da shi cewa an haifi Annabi da kwalli. Magana ce a fili, duk mai buɗaɗɗiyar zuciya ya gane ta, ya san abin da ake magana. Amma saboda maƙiya Allah ne, maƙiya zaman lafiya, suna ta maganganu, su ɗebi wannan ƙarya su faɗa akan Sheikh Lawal Triumph, wanda mu kullum abin da muke faɗa, ko da ake samun waɗanda ba su da hankali a cikinsu, duk wanda ya taɓa malaminmu, muka san wane ne ya taɓa malaminmu, to babu fa makawa ya buɗe ƙofa mu ma mu taɓa shi ne. Wannan ita ce ƙa'ida. Jama'a, muna ganewa? Bawan Allah nan kun zo an zauna da shi a ilmance, ya ba ku dalilai, duk da yadda kuka takura shi, kuka hana shi magana a wadace, amma ya ba da dalilai gamsassu akan abin da ya faɗa, da malamai da suka gabace shi da suka faɗa abin da ya faɗa, amma duk ba su yadda ba. Yanzu akwai zalunci da ya kai ka riƙa haɗa maganganun Abdul Jabbar da maganganun Sheikh Lawal Triumph? Ai sun yi hannun riga. Shi maganganun Abdul Jabbar maganganu ne ƙarara waɗanda ba su ɗaukan tawili. Ana ganewa? Maganganu ne ƙarara na suka ga manzon Allah, kuma ba lokaci ɗaya ya yi su ba, yana yin su ne lokaci bayan lokaci, musamman daga lokacin da ya karɓo kwangilar Shi'a, ya kuma ci gaba da yaɗa Shi'a da mummunan aƙidarsu. Tun daga lokacin Abdul Jabbar ya saki layi, yana sukan sahabbai, yana cin mutuncinsu, har ya dira kan manzanmu Annabi Muhammad. Wannan shine abin da ya faru na hakika, wanda Sheikh Lawal Triumph laifinsa a wajen 'yan ɗariƙu babba, laifinsa babba, karatun littafin Jawahirul Ma'ani. Matuƙar yana karanta Jawahirul Ma'ani, yana fito da abubuwan da ke ciki na shirka da manya-manyan bidi'u, ba za su ɗaga mashi ƙafa ba, sai dai in ya daina. Yau in ya daina karatun Jawahirul Ma'ani, wannan magana baka sake jinta. Amma in bai daina ba, ba za su ƙyale shi ba, kuma ba zai daina ɗin ba. Wato ba gaskiya ba ce.
Gaskiya ce. Wai ana wa gwamnan Kano abin nan tahdidi, wai su ke da yawa, ba za su zaɓi gwamna ba. Idan Allah yana so gwamnan Kano ya koma gwamna, ko ka zaɓe shi ko kada ka zaɓe shi, zai koma gwamna. A ƙarƙashin qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Idan Allah yana so gwamnan Kano ya koma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma gwamna. Idan Allah baya so ya koma gwamna, ba zai koma gwamna ba. Don haka abinda waɗannan 'yan ɗariƙu suke faɗa tahadidatun ne fariga, musamman marasa son zaman lafiya cikinsu. Wai su ne Muhammadawa, ka duba ƙarya, wai su ne Muhammadawa. Yanzu da aka taɓa Annabi, wannan arne ya fito ya zagi Annabi, mutum nawa ka ji ya yi magana cikinsu? Ba shehunansa aka taɓa ba. Mutum nawa ya fito ya yi magana? Mutum nawa ka ga maganar shi yanda suke kausa? Yanzu ka duba wancan arnan, shi maganar shi ba tawili, zagi ne ƙarara da cin mutunci. Amma babu wani abin da suka yi na fitowa lallai a ga an hukunta shi. Ba su yi haka ba, ba su yi ba, ba ma ruwansu da maganar. Wa ya dame su? Sheikh Lawal Triumph shi kawai ya dame su, shi ya tsare masu abin nan, shi kawai suke da koki a kansa. Ka gani, wannan zai gwada maka ba Allah ba ne a ransu. Wallahi da wannan muke gaya wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka yi banza da duk wanda yake ƙoƙarin ziga ka akan taɓa mutuncin malaminmu. Ya daina ma tahdidi da mulki cewa ba zai zaɓe ka ba. Mulki na Allah ne, kuma a jihar Kano wayayyun mutane ga sunan da ɗimbin yawa wanda za su zaɓe ka ne don ƙoƙarin da kake yi, ba wai domin ka goyi bayan ɗariƙa ko Izala ba.
Yanzu malam, ba zai zama abun kunya ba abin da ya faru a Farm Center jiya? Ɗan siyasa ka je ka yi taro, yaran nan matasan nan yana daga cikin abin da muke buƙata a ce suna da sana'a, saboda matashi in bai da sana'a akwai matsala. An idle man is a devil workshop. Yanzu ga yara sun zama wata su ɗararru, sun daure sun je suna sana'a, amma ya za a ɗauki taron siyasa a kai shi gurin da yake kasuwa ne, kusa da kasuwa? Kuma wanda yara suka zo suka farfasa gilasan yara talakawa, suka ɗebe musu wayoyin da ba su da adadi. Wallahi na ɗauka shi wannan ɗan siyasar abin da zai shine zai fito ya ba su haƙuri, amma wasu yake ƙoƙarin ya danganta abin da cewa wai ɗan adawarsa ne wai suka turo wai su mai da hainiya. Wace siyasa kake da kake da ɗan adawar da za su yi ma wannan? Asali me na kawo taron nan gurin? Kuma shugabannin siyasar fa, shugabannin kasuwar sun musa wannan maganar da ya faɗa cewa ba gaskiya ba ne, ‘yan dabar taronsa suka zo. Shi kuma ya ce a'a, wasu ne suka turo masa su. Su kuma shugabannin kasuwa sun ce ba haka ba ne. Yaranmu matasa da suke da jarin 500, 300, miliyan 1, jiya gaba ɗaya an sabauta su, ba su da adadi. An fasa musu gilas, an ƙwace musu waya saboda kawai suna da taron siyasa. To wannan wace irin siyasa ce? Shi sa za ga a siyasan wannan zamanin duk mutumin da ya fi kowa sata, duk mutumin da ya fi kowa daba, to shi ake zigawa. Kuma wannan 'yan dabar fa in suka zo ba 'yan siyasa suke cuta ba, a'a, talakawa suke cuta. Talakan da ba kun kasa bashi ruwa, kun kasa bashi wuta, kun kasa bashi abinci. 90% na shugabannin barayi ne, kun sace dukiyar mutane. Sannan ɗan abin da yake jalautawa ma kun je kun ɗebe masa har kasuwarsa. To so kuke shi ma ya zama ɗan jagaliya, ya zama ɗan daba, ya zama irin ku? Wani irin shugabanni muke da su? Ba tausayi. Manzo Allah ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausayin wani, to Allah ba zai ji tausayinsa ba. Manzo Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Duk wanda suke tausayin mutane, to su ma Allah zai tausaya musu. Amma abin da aka yi ji a Farm Center ba daidai ba ne. In wasu ne suka turo masu, to wanda suka turo ma din azzalumai ne. Kuskuren ka shine bai kamata ka kawo taro wajen ba. In kuma yaranka ne suka yi, to wannan shine cikakken kuskuren ka da ke ci. Kuma wallahi yaran nan idan ba a je an ƙirga asarar su an biya su ba, to wallahi Allah ba zai ƙyale wannan abin ba har ranar alkiyama. Allah ba zai taɓa kyalewa ba, domin zalunci ne wannan. Yaran da muke lallamin su, kowa ya dan samu abun yi ya je ya zauna ya ringa haƙuri da rayuwa.
Mafi yawan ku kun zalunce su, kun sace dukiyarsu, kun jahiltar da kwakwalwarsu, kun ɗaiɗaita rayuwarsu da ta iyayensu, sannan kuma ku ringa bin su gurin da suke nema, kuma kuna sace, kuna sa yara suna faffasa musu abubuwa. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi da sun san abin arziki suke da ƙyale za su yi a free and fair election. Amma tun daga saman su har ƙasa ba za su taɓa yadda a zaɓe free and fair election ba. Saboda me? Saboda sun san azzalumai ne su, macuta, sun lalata rayuwar mutane, sun san ba zaɓen su za a yi ba, so suke sa hau ta hanyar zalunci su ci gaba da gallazawa mutane. Da haka duk wanda burinsa shine zalunci al'umma, ya Allah ka ɗauki mataki a kansa tun kafin ma ya samu dama. Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda burinsa ya cutar da talaka ba ya kawo musu sauƙi ba, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa ta yadda ba zai cuci talakawa ba. In ban da zalunci ba abin da suka iya.